Ko mai 2:2 zai iya samun scholarship? Assalamu alaikum, sunana Mustapha Sa'id, mai sharhi akan hanyoyin da ake bi domin samun gurabe da tallafi a jami'o'i mafiya tasiri a Turai da Amurka. Mai 2:2 zai iya samun scholarship, amma sai dai yiwuwan samun scholarship ɗinsa a gaskiya ya ɗan fi wahala in ka kwatanta shi da wanda yake da 2:1 yayi sama. Amma akwai hanya da ake bi domin mai 2:2 ya iya samun scholarship. Daga ciki shine ya zama mutum mai jajircewa, tunda wani ya riga da ya wuce shi da 2:1 ko first class, to shi ma sai ya ƙoƙari ya wuce wannan ɗin da wani abu. Daga ciki ya zama mutum wanda yake zurfafa bincikensa da fahimtar abubuwa, domin ko da mutum ya fi ka takarda mai kyau, idan kai ka mayar da hankali wajen bibiyan abubuwa a duniya, zaka iya zuwa ka fi shi buɗewan ido da sanin kan abubuwa da yanda suke yin aiki. In ka kasance mai 2:2, ka zama mutum wanda ya ƙara buɗe idonsa sosai, ya ƙara gina kansa ta hanyar samun ilimi, ta hanyar yin bincike da research. Kamar yadda nake faɗa a koda yaushe, idan mutum yana da 2:2, to ya mayar da hankalinsa sosai wajen samun work experience mai ƙarfi kuma mai tasiri wanda zai kama hankali sosai. Akwai waɗanda sun gama ne da 2:2, amma kuma ayyukan da suka yi ayyuka ne masu ƙarfi. Wannan zaka samu ya gama da 2:2, amma kuma ya koma garinsu ko ƙauyensu ko anguwansu, ya ɗauki wajen shekara 2 zuwa 3 yana yin aiki tuƙuru domin samar da ilimi wa yara ƙanana. Ire-iren wannan kaga za su iya taimakawa. Bayan nan kuma ya zama mutum yana da labari mai ƙarfi, ka iya bada labarin ka ta yanda zai kama hankali. Ko da kana da 2:2, ka iya yin bayani wanda zai sa a ji cewa wannan fa mai yiwuwa zai fi iya zamowa wanda zai samar da abubuwa masu alfanu akan wanda kuma wataƙila ma ya gama da takarda da tafi nashi.